Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa masu albarka, muna muku fata alkhairi. Insha Allah ta'ala, wannan shine bidiyo na farko da za mu fara bayani ko karatu akan wani littafi da ake cewa Muftahu Qalbur Rajul, makullin zuciyar namiji. Wani littafi ne wanda yake na musamman. Ba don komai muka gani za mu fara karatun shi, duba da yadda muka ga rayuwar nan da halin da 'yan mata suke ciki, matasa da ma kuma matan aure, akan karance-karance na littattafai na banza, littattafai na dandali na soyayya, na ƙaryace-ƙaryace da shasharatu, kuma suke ɗaukan waɗannan abubuwa. Har ka samu wata idan tana karanta tana yin kuka. Subhanallah. Wai ta karanta wani labari na abin tausayi ko mijin ya yi wa kaza kaza kaza, kuma duk ƙarya ne. Domin abubuwa ne waɗanda suke na labarai na ƙarya, babu wani aya ko hadisi a ciki. Ba ka samu tana jin tausayi ko makamanta haka, mijin ya cuci maka kaza, ka ji ba ka gani. Ko kuma sun ga ɗaukan waɗannan ɗabi'a da wannan labaran abin da aka aiwatar, ta ringa aiwatarwa a gidan mijinta, kuma su kuma sun ga aiwatarwa a waje. Wannan ba abu ne wanda yake matuƙar muhimmanci kuma a duniya yanzu, a zamanin wannan kuma abin da ake ta fama da shi. Wata za ka samu ta karanta littafi shafaha 100, 200, 300, haba. Kuma duka babu wani abu mai amfani a ciki illa ma shasharatu da kuma ɓata ruguza da kuma ruguza tarbiyya 'yan mata da kuma matan aure da kuma kawo rabuwar aure. Yau ta karanta littafi na ƙarya, gashi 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 gashi, sai ta ce ita kuma za ta aiwatar da abin da ta karanta a cikin littafin a gidanta, ta yi wa mijinta. Kaga shi kuma zai iya ɗaukan wannan abun ba. To sai ga kuma rabuwar aure da faɗace-faɗace duka yana zuwa, an samu matsala. Sai dai mu fata Allah subhanahu wata'ala ya kawo sauƙin lamari. Ga wannan muka ce insha Allahu ta'ala wannan zai taimaka miki ƙwarai da gaske, domin wannan za a ɗora ki ne akan turba ta tsari na addinin musulunci. Domin duk wadda ta kauce wa karantarwa addinin musulunci, to babu shakka ta dai ɓata. Addinin musulunci shine da ke ɗora mutum akan shiriya ta gaskiya. Idan kika riƙe musulunci, kin riƙe igiya wadda take mai ƙwari wadda ba ta tsinkewa. Kuma cikin ikon Allah subhanahu wataala sai ga Allah subhanahu wataala ya taimaka miki a kowane hali, a kowane yanayi da kika kasance a cikin rayuwarki ta yau da gobe. Idan kuna ganin waɗannan littattafan akwai soyayya ko makamantan, koma addinin musulunci ki gani karantarwar addinin musulunci, gani iya soyayya nan ne, iya soyayya da ƙauna take da gaskiya. To da nan soyayya da ƙaunar dan Allah ne aka gina su a wani waje. Idan ke kina ganin ke babba ce ko a gidan miji da ɗanki ɗaya, biyu ko uku ko makamanta, kina ganin babba ce, babu zancen kula da miji ko makamanta, yadda kin ga abubuwa kala daban-daban. Ki karanci tarihin Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, da kuma kasancewarta tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ce mata ta farko da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Nana Khadija tana da shekara 40 kamar da tarihi ya nuna, shi kuma yana da shekara 25. Ta ba wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 15. Amma ku duba yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so Nana Khadija fiye da yadda yake son sauran matansa da ya aura daga baya. Ke tsabar soyayya da ƙauna ta gaskiya, Nana Khadija har ta rasu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai manta da ita ba, yana tunaninta kuma yana jin santa a cikin zuciyarsa. Har ta kai da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija ta rasu, a shekarar da ta rasu ana cewa amul huzn, amul huzn, shekarar ƙunshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna bai auri kowace mata ba. Har sai da aka zo aka ce, ya Rasulullah, idan kana so ka auri, ga me yake da suna zawara, ga kuma a wa take da suna amarya, wannan budurwa, sai ka aura man daga ciki. Kuma zaman da suke da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da suka yi shekara 25. Da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai auri wata mata ba bayan Khadija har sai da ta rasu. Da ta rasu ma sai da aka zo ana ɗan ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayani akan ga budurwa ga kuma bazawara. Saboda yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so Nana Khadija kuma ta taimaka masa kuma ta taimaki addinin musulunci. To kin gani, idan girma ne, to ga soyayyar Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kin gani, Har ta kai da ta rasu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa a yanka a raba 'yan uwanta da ƙawayenta da sauransu saboda soyayyar da yake mata. Idan kuma kina ganin ke ƙarama ce, yarinya ce, 'yan mata, to a duba ki dubi tarihi na soyayyar Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya auri Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana da shekara 7, ya tare da ita a garin Madina shekara 9. To a shekara 9 inda tarihi ma nuna Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya rasu, Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda bata wuce shekara 18 ba. To kin ga in yarinta ce ta hake hana soyayya, to da soyayyar Nana Aisha ba za ta yi tasiri ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To kun gani tana ƴar ƙarama, tana yarinta mai ƙuruciya, tana kai har tana ma wasa da kayan kufe ko kayan laka. Har cikin Manzo Allah sai dai dariya a lokacin yau da gobe saboda yarinta. Wata rana har a tserere, amma ku duba yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son Nana Aisha, take nuna masa soyayya da ƙauna. To ya kamata ki farka, ki koma kan tasu addinin musulunci, wallahi shi zai taimaka miki kuma tsiratar da ke a rayuwarki. To kamar ne insha Allahu ta'ala nake so ki sani kafin mu shiga kai tsaye littafin gadan-gadan, shi abin da nake so ki sani ‘yar uwata, shi zaman lafiyar aure da ɗorewarsa da morewarsa ba a kuɗin angon keke ba ko ba a kuɗin mijin keke ba, ki san da wannan. Haka zalika baya samuwa ne a wai mulkinsa ko muƙaminsa ko wani matsayi da yake da shi, to ba nan zaman lafiyar aure yake da ɗorewarsa ba. A'a, kalla. Zaman lafiyar aure da ɗorewarsa yana samuwa ne idan wannan auren aka yi sa da soyayya da ƙauna, shi ma don Allah. Ta so shi don Allah, ta ƙaunace shi don Allah, ya so ta don Allah, ya ƙaunace ta don Allah. Wannan shi ne yake kawo zaman lafiyar aure da ɗorewarsa. Amma duk lokacin da aka ce wajen auren an samu yaudara, ke kin saka yaudara a ciki da kwaɗayin son abin duniya, shi ya nuna kyanki ko makamanta haka, ba a gina wannan soyayyar da ƙauna saboda Allah ba, to za a iya samun matsala a gidan aure. Don haka shi aure ba wai ana yin sa don a more rayuwa kawai. A'a, haka kuma gidan aure ku sani cewa ba kurkuku ba ne, ba gidan yari ba ne. Gida ne wanda yake na samun nutsuwa, gida ne wanda yake na samun farin ciki. Da haka yana da kyau idan kin tashi aure ki tsaya ki yi tsayin daka wajen tantance abokin da zai zamanto abokin rayuwarki, ko wanda za ku yi rayuwa ta aure cikin aminci da kuma fahimtar juna. Idan kika kuskure kika yi kuskure wajen zaɓar wa kanki abokin rayuwa, to babu shakka ba ke ba jin daɗin zaman aure, kuma wannan auren idan a sa masa lokaci. To ya kamata ki tsaya ki nutsu da kyau, ki san wa ya kamata ki aura, wane zai kasance abokin rayuwarki, zai ba ki kima da daraja, ya mutunta ki da ke da iyayenki da danginki gabaki ɗaya. Wannan shine. Insha Allahu ta'ala kai tsaye za mu shiga bayani akan wannan littafi ko karatun wannan littafi da ake cewa Muftahu Qalbur Rajul, makullin zuciyar namiji. Da kin ji wannan sunan ke ma kin san abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce kin tsaya kin tsayin daka wajen sanin su da kuma amfani da su a gidan aurenki, za su taimaka miki. Abin da nake so na farko shine za mu fara akan waye ake cewa miji na gari. Ya kamata ki san wane ne miji na gari, dan shi zai taimaka miki wajen ganin idan kin tashi aure ki yi ƙoƙarin ki tsaya ki tantance akan kin auri miji na gari. Wannan shine. Idan kika yi kuskure kuma idan kika ƙi ji, to ba za ki gani ba, ba za ki gani ba. Wannan shine. To da farko dai kafin na zano halayyar miji na gari, shi miji na gari shine wanda yake ciyar da matarsa halali, yake shayar da ita halal, yake kuma tufatar da ita na halali. Ba wanda zai ke ɗauko kayan haramun ba yana kawo gidansa yana ciyar da matarsa. A'a, wannan ba miji na gari ba ne. Kuma yake ɗaukanta a matsayin mai girma mai matuƙar muhimmanci a gare sa, domin ya ɗauko amana daga gidansu ya auro ta don ya ba ta ƙima da daraja, ya ba ta kulawa. Haka zalika shine wanda zai sanya mata ko zai ke saya mata kayan ado da kwalliya. Ba wai kawai zai zamanto kawai sai shekara-shekara yake mata ɗinki ko makamantan haka ba. Wanda shine zai tsaya yana tufatar da ita domin abin da ya rataya a kansa ne. Shine wanda zai zamanto cikin gida da yadda kuke zama yake haƙuri da ke, yake ba ki kulawa, Yake kula da dukkan lamuranki kuma wanda zai kasance da ke cikin daɗi da rashin daɗi, cikin ƙunci da farin ciki, cikin walwala da akasin hakan. Wanda zai iya fuskantar ki kuma ya fahimtar ki yadda ya kamata. To wannan shimfiɗa kenan akan wane ne ake cewa miji na gari. Sai kuma halayyarsa. Ya kamata ki san wane ne ake cewa, wasu halayya ne ake gane miji na gari. Abu na farko, miji na gari shine wanda yake son matarsa bayan aurensu fiye da yadda yake son ta a lokacin da take gidansu kafin su yi aure. Eh, miji na gari ko shine wanda yake son matarsa bayan aure fiye ma da yadda yake son ta a lokacin da suke soyayya ko da take gidansu. To ya kamata ki san da wannan. Haka zalika yake nuna mata ƙauna, yake sa ta a jiki a lokacin da suka yi aure. Haka zalika wanda zai zamanto yana faranta mata rai. Haka zalika wanda zai zamanto yake tarairayarta kamar 'yar jaririya cikin so da kuma ƙauna. Kuma shine wanda yake kishin matarsa. To kin ga wannan na farko shine namijin da ya kasance wanda ya tsaya tsayin daka wajen nuna wa matarsa soyayya da ƙauna fiye ma da yadda ya san ta ko yake son ta a can farkon haɗuwarsu. Wanda zai kula da ita yadda ya kamata. Kin ga duk namijin da ya zamanto ya so matarsa fiye da yadda yake son ta a lokacin da suka haɗu. Kin ga ko wannan mutumin kirki ne wanda zai kula da ita yadda ya kamata. Kuma wanda yake kishin matarsa. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda baya kishin iyalinsa, baya kishin matarsa, to ƙamshin aljanna ma ba zai ji ba. Kin ga kuwa ya kamata ki tsaya ki yi tsayin daka wajen ganin kin samu miji wanda yake mai hali wannan. Na biyu shine miji na gari shine wanda ya ɗauki aure a matsayin ibada. Ba wai don wasa ba ko kuma abin jin daɗin rayuwa kawai ba, a'a. Shine wanda ya ɗauki matarsa a matsayin abokiyarsa kuma ƙanwarsa. Kuma ya ɗauke ta a matsayin almajirarsa kuma abokiyar shawararsa. To fa kin ji. Shi ne fa namijin wanda zai ɗauke ki a matsayin ke ƙin abokiyarsa ce, ke ƙin ƙanwarsa ce, almajirarsa ce. Haka zalika ya ɗauke ki a matsayin ke ƙin abokiyar shawararsa ce. To kin ga ko ai wani abu ne wanda yake mai na dubawa. Ki tsaya ki tsayin daka wanda zai ɗauke ki a matsayin waɗannan ababe. Kin ga idan ya ɗauke ki a matsayin abokiyar rayuwarsa, zai kasance da ke a ƙunci da damuwa. Zai zamanto majingina a gare ki. Haka zalika ya ɗauke ki a matsayin ƙanwarsa, zai kula da ke yadda ya kamata sosai, tamkar yadda yaya yake kula ƙanwarsa. Haka zalika idan ya ɗauke ki a matsayin wadda take abokiyar rayuwarsa, la ilaha illallah. Wato abokiyar rayuwa ta ɓangaren ke ɗin almajirarsa ce. Ko da yaushe zai yi ƙoƙarin ba zai bar ki da yunwa ba. Zai ciyar da ke halali, ya ciyar da ke mai daɗi, ya shayar da ke mai daɗi. Idan daɗi ya samu a ji, idan kuma akasin haka zai tarere ki da kalamai tare da faranta maki rai. Haka zalika ya ɗauke ki a matsayin abokiyar shawara, zai dinga shawartar ki yadda ya kamata. Ya kamata ki nemi wanda zai kasance maki haka. Wallahi zai taimaka maki ki ji daɗin zama a gidan mijinki. Abu na gaba na uku shine miji na gari shine wanda baya zargin matarsa, baya cin mutuncinta, baya cin zaluncinta ko baya zaluntarta, baya ha'intarta ko da kuwa a bayan idonta ne. Ya kamata ki duba maganar nan. Miji na gari shine wanda baya zargin matarsa. Domin ana samun waɗanda suke ta zarge-zargen matansu, aure, zaman aure da zargi bai yiwuwa. Wanda baya kuma cin mutuncin matarsa, wanda zai ci mutuncin ki, zagi kowa ma a cikin danginki. Haka zalika baya zaluntar matarsa. Akwai wanda za ka samu suna zaluntar matarsu sai da Allah ya kiyaye. Haka zalika baya ha'intar ta ko da a bayan idonta ne. Wallahi kuma a wannan zamanin abu ne mai matuƙar mai wahala. Ya kamata ki nutsu. Da yawa maza sai abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya da Allah ya kiyaye illa ma rahima rabbi. Abu na uku, abu na huɗu shine wanda yake zaune da iyalinsa da matarsa kenan cikin amana da gaskiya da kyautatawa kuma baya cutar da ita. Ba cuta, ba cutarwa. Wato shine wanda idan ya fahimci halayyar matarsa Yake haƙurin zama da ita tare da kyautata mata domin neman rahamar Ubangiji. Kuma shine wanda idan zai magana da matarsa zai faɗi gaskiya, babu yaudara ko ƙarya a cikin dukkan ayyukansa da kuma zamantakewar da yake da ita. Kin ga wani abu ne shi mai matuƙar muhimmanci, ya kamata ki kula wajen ganin kin zaɓi namiji mai wannan hali. Insha Allahu ta'ala zai taimaka miki. Abu na biyar shine wanda ya ɗauki zuciyarsa cewa iyalin matarsa iyalinsa ne, ‘'yan uwan matarsa ‘yan uwansa ne, danginta danginsa ne. Shine wanda yake ɗaukar cewa farin cikin matarsa kuma shine farin cikinsa, baƙin cikin matarsa shine baƙin cikinsa. Shi ma duk halin da zai kasance nasa naki ne, ke ma duk halin da zai kasance naki nasa ne. Kaga kin ga abu ne da yake matuƙar muhimmanci. Da yawa za ka samu auratayya, ke ba kya girmama iyayensa, shi baya girmama iyayenki. Ba kya girmama danginsa, baya girmama danginki. Baya girmama ƴan uwanki, ba kya girmama ƴan uwansa. Kin ga an samu matsala kenan. Amma kazalika wanda ya ɗauki matarsa cewa ita ɗin duk wani farin ciki nata farin cikinsa ne, baƙin cikinta baƙin cikinsa ne. To ya kamata ki samu miji wallahi wanda zai kula miki da hakan. Wallahi zai zamanto miki majingina na samun farin ciki, na samun nutsuwa, sai kina rayuwar ki yadda ya kamata cikin farin ciki da annashuwa. Wannan abubuwa guda biyar kenan kaɗan daga ciki. Sai ku tarbe mu a bidiyo na gaba domin ci gaba da sanin wane ne ake cewa miji na gari. Zai taimaka miki a rayuwarki. Sai kin ce na faɗa. Duk wanda take buƙatar samun wannan littafin da ake cewa Muftahu Qalbur Rajul, makullin zuciyar namiji, ga lambobi na a ƙasa, za a iya tuntuɓar mu domin samun sa. Wannan littafin zai taimaka miki ƙwarai da gaske wajen mallake wannan mijin naki ko wanda zaki aura cikin salama bisa tsari na karanta su addinin musulunci, ba tare da kina can kina kallon karance-karance na banza ba, na shasharatu na banza. Wannan shine makullin. Idan kika kasance kin kulle shi, to shi kwaɗon ne. Ko da ya fita waje, ba abin da zai iya na kallace-kallacen 'yan mata a can titi, saboda kin riga da kin riye shi da nuna so da ƙauna, kin kasance ta musamman. In ya fita a rihe ki, sai ya dawo gida kuma ki buɗe kayanki. To wannan makullin ne zai karantar da ki haka insha Allah rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.